Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwa tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu yi magana akan kamfanin WikiFX, wanda kamfanin WikiFX ni na jima ma'aikacin kamfanin WikiFX ne. So yanzu akwai wato ma'aikata da ake so a yi recruiting, kamar in ce akwai 'yan ma'aikata da muke so za mu yi recruiting, waɗanda za su ɗan rinka taimakawa wurin sharing a Facebook, a TikTok da kuma Twitter da dai sauran wasu wurare. Idan ka san cewa kai ka iya irin wannan aikin sharing, sannan kuma kana da knowledge akan forex da kuma abin da shafi cryptocurrency, kana da knowledge akan wa'annan abubuwan guda biyu, to insha Allah akwai wato email address wanda za mu aje, wanda ta wannan email address din zaka je ka ɗauki CV ɗinka. Idan aka ce CV, wato kamar a ce yanayin karatunka, qualifications ɗinka da komai da komai, da working experience ɗinka da komai da komai. So wannan ana son wanda ke da working experience akan harkar forex da kuma trading da kuma social media, wato akalla kana da shekara 3 experience, kana da experience na shekara 3, ka iya yadda za ka yi posting a social media wanda zai attracting ɗin mutane, ka iya yadda za ka yi posting a irin sauran dai wurare waɗanda inda ke da group group, kuma ya kasance kana da group group, sannan kana da pages na Facebook waɗanda za ka iya kai posting a cikin su ba tare da wani ɓata lokaci ba. So wannan su ne kusan requirement. Sannan kuma idan zan yi sharing za ku ga da mi da ne requirement ɗin da ake so. Idan
So wato steps ɗin da za ka bi domin ka samu wannan aikin a ƙarƙashin kamfanin WikiFX, domin ka zama wanda zai rinka sharing a Facebook, a Twitter, a Telegram, a duk wani wuri inda ka sani dai, wanda kuma za su rinka biyan ka kuɗi duk sati-sati. Idan ka shigo a step na farko, kai joining Telegram channel namu. Wato in ka shiga cikin Telegram channel namu, za ka samu a sako kamar haka: "Salam WikiFX latest update." Kuma za ka ga mu rubuta WikiFX za ta ɗauki part-time workers wanda za a rinka biyan su duk sati. Ga yadda ake samu a shiga na farko. Da farko dai za ka danna wannan link ɗin da muka aje a gashi nan wurin. Idan baka taɓa downloading WikiFX ba, za ka danna wannan link ɗin. Idan ka danna wannan link ɗin, zai baka damar ka je cikin Play Store, sai ka sauke WikiFX a cikin wayarka, ka registration, ka tabbatar da ka registration, ka yi komai da komai. Wato mataki na farko kenan. Mataki na biyu kuma, za ka zo sai ka danna wannan link ɗin shi ma. Za ka ga wannan link ɗin, idan ka danna shi zai kai ka cikin website na WikiFX. Shi ma za ka ɗan yi buɗe wasu a wurare, za ka yi searching, wanda kuma za ka yi searching shi ma za ka ɗauke shi, za ka je ka kai shi cikin browser ka, ko kuma kawai ka danna, saboda idan na sake shi zai kasance link ne, kana dannawa zai kai ka cikin browser ka. In ya kai ka cikin browser ka, sai ka danna shi, kuma za ka ƙara buɗe wasu wuraren da akalla dai ana so ka ɗan buɗe wuri ko da guda uku ne bayan ka shiga ciki. So da ka yi wannan kuma, sai ka zo ka ɗauki CV ɗinka, wato letter ka, CV ɗinka, kamar wacce dai ne bayani, CV ɗinka za ka ɗauka, sai ka zo ka tura a wato a wannan email address ɗin. Idan ka tura a wannan email address ɗin, to a can wurin za a duba a ga wato shin ka fara ka yi duka steps ɗin da na ba da, ka buɗe, ka yi downloading application ɗinmu, kuma ka yi register da komi da komi, sannan kuma shin ka buɗe wannan link ɗin shi ma, wannan link ɗin da na aje shi ma ka buɗe shi ko kuma ka buɗe shi ba. So duk step ɗin da ka tsallake kawai ka zo ka ɗauki, wato ka zo ka ɗora ka tura CV ɗinka, so ka tabbatar da cewa ka yi disqualifying. Dole sai ka bi step ɗin da muka ba da, ka buɗe wannan a link ɗin, ka shiga ciki, ka ɗan bubbuɗe wasu wurare, sai kuma shi kuma nan ka danna kai downloading WikiFX, sannan kuma sai ka fita, sai ka je ka ɗauki CV ɗinka, sai ka tura. So insha Allah idan kai wannan shine za su duba kuma za su sanya maka wato informations naka. So domin wani ƙarin bayani kuma, za ka iya ka magana ta cikin Telegram chat group namu, kai magana idan akwai wani abu wanda baka gane ba. So insha Allah sai mu duba mu gani. So wannan kenan.
Mutum ya ga cewa yana da wannan requirement ɗin, kai tsaye zai iya rubuta CV. In aka ce CV, wato curriculum vitae, zaka rubuta curriculum vitae, wato kamar a ce resume letter, irin a ce zaka rubuta. In aka ce resume letter, zan yi muku showing ɗinta ita ma a yanda kawai irin kamar a ce sample, zaka yi listing yanda kai karatunka da kuma wannan experience ka samu da dai sauran duk wasu abubuwa haka wanda suka shafi na rayuwar karatunka da kuma a wato experience da ka samu na cikin harkokinka na yau da gobe. So wannan shi ake kira da resume letter. So bayan nan wurin kuma, a idan ka san cewa baka da wani a source na mutane wanda zaka sa mutane su abu, ko kuma baka da inda zaka iya posting abu, ko kuma kai wani abu, dan Allah kada ka tura email, saboda zaka toshe ma wasu waɗanda su suna da wannan abun a dama a ce sun tura kuma kai ma ka tura, kila naka ya riga zuwa a tsaya ta duba naka, ko kuma a ta duba cewa Ba wani abu important ba ne ba kai ka tura. Don haka idan ka san cewa baka iya irin wa'annan ayyukan ba, dan Allah kada ka tura email ɗinka, ka bari wa'anda suka iya su tura. So insha Allah a cikin wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech akwai abubuwa kala kala wanda zamu ci gaba da kawo muku na karuwa, wanda kuma na san insha Allah mutanen mu kowa zai so shi, sannan kuma kowa zai buƙace su. So wannan email ɗin da kuke gani a sama shine email address wanda zaka ɗauka ka tura CV ɗinka. Kamar yadda kuke ganin wannan email ɗin, shi za ku ɗauka sai ku tura CV ɗinku a ciki, wanda idan ku tura CV ɗinku a ciki, shi wanda a ke controlling wannan email ɗin zai tsaya zai karanta CV ɗinka, zai duba komi da komi. Ka sanya, in ka tashi rubuta CV ɗinka, ka sanya phone number ɗinka, ka sanya duk wani abu wanda ka san cewa means of communication ne wanda za a iya same ka, domin da shi ne za a iya dubawa a tabbatar da cewa e wannan kai ne, sannan kuma da shi ne za a iya dubawa domin a san ya za a yi contacting ɗinka da sauri ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani, wannan shine email address ɗin da zaka ɗauka ka tura wato information ɗinka ta wannan email address ɗin. Babu number waya, babu komai. Kuma kada ka ɗauki number wayar mu ko kuma wani abu, a'a, kawai zaka tura ne ta wannan email address ɗin. Idan ka tura CV ɗinka da komai da komai ta email address ɗin, insha Allah ka bar shi, za a duba duk irin daɗe wanda zai yi, za a duba, za a zo kanka. Idan akwai criteria ɗin da ake da buƙata wanda kuma kai kana da su, insha Allah za a baka wannan a wato aiki, za a fara gwada ka a tabbatar da cewa shin zaka iya ko baka iya ba. So kun san dai cewa yanayin da aiki ya karanci a Najeriya, dole shi wannan aikin ba wani aiki ba ne wanda za a ce wai wa zaka samu wasu maƙudan kuɗi, amma dai at least dai ko kaka dai ne, tunda sati sati za a biya ka. Idan kai aikin ka aka duba aka tabbatar da cewa kai aikin ka daidai, za a biya ka a wato duk cikin kowane sati da kai wannan aikin. So insha Allah ina ganin wannan abu ne na ci gaba wanda in dai ka san cewa ka iya harkokin social media networking, sannan ka iya social media marketing, ko kuma kai forex trader ne, ko kuma kai duk wani abin da kake yi, idan ma kai ɗalibin forex ne, in ma kai ɗalibin crypto ne, so wannan zai iya taimaka maka domin a ka ƙara boosting na knowledge ɗinka da sauransu. So insha Allah a nan za mu tsaya. Zan ɗin muku sharing na wato ita main poster ɗin, yanda wannan abin yake da komi da komi, domin kuma ku ƙara kallo kuma ku duba ku ga ya tsarin abin yake. So insha Allah kamar dai na gaya muku cewa wannan a wato a email address ɗin, cikin shi zaka tura a CV ɗinka, a ciki zaka tura CV ɗinka da komai da komai, a wanda kuma insha Allah idan ka tura zaka ga dai ga dai kamar yadda kuke gani, ga information ɗin da ake buƙata a jikin CV ɗin nan, ga information ɗin da ake buƙata. So don haka idan ka san cewa kai baka iya wa'annan abubuwan da aka yi listing ba, dan Allah dan Annabi kada ka je ka ce za ka yi wannan abu. So insha Allah idan wannan shine farkon banka sha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Ni ne naku a koda yaushe, Kaita Online Tech.